أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 22 ga watan 6, shekara ta 2020 daidai, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Dan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci wanda yake mai albarka, inda Allah ya haɗa mu tare da ku a wannan rana. Allah muna godiya, Allah kuma ka taimake mu, Allah ka sa mana hannu a cikin al'amara. ‘Yan uwa musulmi, yau kuma mun dawo, wato, wa hadha ta'liqun ala ma tafaddala bihi Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar ibn Sheikh Muhammad Nasir Kabara Kano, rahimahullahu wa tagammadahu bi rahmatihi ta'ala. Don haka, alƙismu sani, kashi na biyu, shine za mu gudanar da shi a yau akan abin da Sheikh Abdul Jabbar bin Sheikh Muhammad Nasiru Kabara Kano, rahimahullahu wa tagammadahu bi rahmatihi, wato ya gabatar, wato a lokacin da yake cewa a wannan audio da aka sake turo mini, wato inda qauli shaykh, lokacin da shi shaykh yake cewa kullul ahzabi idza wujida al munafiqu fihi yadkhulu an-nara. Yace dukkan ƙungiyoyin nan gaba ɗaya da ake da su a ƙasar Najeriya, shehi ma har ya kama sunansu, da ya tashi sai ya fara cewa ɗariƙa da izala da shi'a. Kun ga ƴan uwa musulmi, wannan bawan Allah muna gaya muku bai da son zuciya, idan gaskiya ta zo kurun yana faɗanta. Ɗariƙa ya fara ambatawa, ya ce da ɗariƙu da izala da shi'a, duk inda aka samu munafuki ɗan wuta ne, wuta zai shiga. To kuma shi yasa muke so mu lura da ku, mu ce duk maganganun da yake yi ku yi amfani da su. Idan ya saki kalma, ku auna kalmar nan a ina ya samo ta, yaya ya faɗe ta, ko da Hausansa ya faɗa ya wuce, to in kun lura yana da inda zai dogara inda za a zo wajensa. A lokacin da ya yi maganan wannan ƙungiyoyi, ya yi kurun da Hausansa sai ya wuce. Kullul ahzabi, ya ce dukkan ƙungiyoyi, bai ware ba. To, ɗan uwa musulmi, wanzuru fi suratul Baqara, aya 80, 81, 82, inda qaulihi ta'ala, a lokacin da Allah yake ce mana, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana, wa qalu lan tamassana naru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Ya ce gaban.
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wannan abun ya faru tun daga zamanin Yahudawa, Yahudu da Nasara, wa qalu, suka ce, lan tamassana naru. Ai mu in mun mutu a lahiran ma, in an tada kiyama, wutar da ake labari ta lahira ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'aduda, sai ɗan kwanaki ƙayyadaddu. Akan ce kwana 40 da suka bauta wa ɗan maraƙi, shi kawai za a ƙona su gurgudun wannan a cire su. Kaga wannan ma wata mummuna aƙida ce da take zaune a tsakanin musulmi, tana da faɗi ita ma. Allah ya ce, kul, Annabi Muhammadu ɗan gatan Allah, sai an ce ya ce, sannan ya ce. Allah ya ce masa ka tambaye su, ittaqastum inda Allahi ahadan, in ce da kuka ce za a ƙona ku kwanaki kaɗan a cire kun nan, in ce dai kun riƙi alƙawari tsakaninku da Allah akan wannan matsala. Falan yukhlifa Allahu wa ahada, gashi Allah baya saba alƙawari, kenan in kun riƙi alƙawari magana ta ƙare. Am ko kuwa taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuna faɗa wa Allah abin da ba ku da sani ba, ba ku yi haka da Allah ba, haka kurun kuka yanka a lahira za a sa ku ta muku wannan babbakan a cire ku. To lalle a sake tu wannan babu wata babbar aqida ce wanda take kwance a cikin musulmi mara kyau. Allah ya ce gaban bala.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce bala bi ma'ana bal, duk abin da suka faɗa na cewa kwanaki kaɗan za a kona su a cire su, Allah ya ce ƙarya ce, shine ma'ana bala ɗin nan. Allah ya ce man kasaba sayyi'atan, kowaye, man ismul mausul, a kowace ƙungiya mutum ya fito, kasaba sayyi'atan, ya aikata mummunan abu, wa hatat bihi khati'atuhu ko khati'atuhu, kuskurensa, laifinsa ya kewaye shi ko kurakurensa suka kewaye shi har ya game da Allah bai tuba ba, fa ulaika ashabun nari, wa'annan ƴan wuta ne, kun fiha khaliduna, kuma suna madawwama a cikin wannan wuta. To ɗan uwa musulmi, kun ji a inda ya samu cewa ko daga ƙungiyar ina kake, idan kai munafiki ne wuta zaka shiga. Wannan ayar ita ce ta nuna wannan magana ta Sheikh Abdul Jabbar. Wa fi suratin Nisa'i laysa bi amaniyikum wala wallazina amanu, da muje wallazina amanu a cikin wannan bakara din.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Yace Yace amma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, malam, duk daga inda ka fito ka yi aiki mai ƙwarai, baka yi munafurci ba, baka saba wa Allah ba, ka bi Annabi Muhammadu, ka bi littafin da ya zo da shi, ka yi aiki mai kyau, Allah ya ce taron waɗannan ashabul jannati, su kuma ƴan aljanna ne, hum fiha khaliduna, kuma suna madawwama a cikin gidan aljanna. Malam, hisabi ya ƙare, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ba zai sake sauraron wani ba kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Nisa'i aya ta 123. Ni Allah yake cewa ce laysa bi amaniyikum.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Na'am.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد من دون الله وليا ولا نصيرا.
Yace haba Yahudu da Nasara da dukkan musulmi da suka bi aqidan Yahudu da Nasara, za a kona su kwana kaɗan a cire su. Allah subhanahu wa ta'ala laysa bi amaniyikum. Ku mutanen Annabi Muhammadu, wannan burace-burace na ƙarya ba shi zai tabbata a lahira ba. Wala amani ahlil kitabi, sannan burace burace na Ahlul kitabi da suka faɗi irin wannan kalma lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda, shi ma ba shi zai tabbata a lahira ba. Lahira Allah hukuncin lahiransa daban, kotu zai kafa a yi shari'a. Mai tafiya aljanna sai Allah ya bashi certificate sannan ya samu tafiyanta. Mai tafiya wuta sai an bashi certificate ya tafi. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini. Don haka kawai za a yi au. Za a yi awun nan, fa man thaqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khaliduna. Malam, Allah ya gama kotunsa. Kaga zai saurare ne kuma? Ya riga ya gama hukuncinsa. Ya gama hukuncinsa, su ma kansu ɗan wutan da su aka nemi sashi su taimaki sashi suka ce ƙarya da yin zuwa. Inna Allah qad hakama bainal ibadi. Allah ya riga ya yanke hukunci tsakanin bayi, babu wata magana da za ku kawo yanzu. Don haka ashe kenan Allah ya ce laysa bi amaniyikum, ku burin ku ba shi ne tabbata ba a lahira, wala amani ahlil kitab, man ya'mal su an yujzi bihi, ko duk wanda ya aikata mummunan aiki malam, ko daga ina yake, yujza bihi, za a sakan kawo da mummunan aiki. Kuma wala yajidahum min dunillahi waliyan wala nasira. Idan Allah ya zo yanke masa hukunci, ko waye kuma ko daga ina yake, ba su da wani wanda zai taimake su min waliyin, ko wali da zai tsaya akan al'amarin su. Allah ya ce waɗannan mutane na ne, kada yanke musu wannan hukunci. Wala nasirin, ba kuma wani mai taimako, almani'u li wuqu'ihim fil azabi, wanda zai hana aukuwan su cikin azaba. Allah ya ce indi a lahirarsa ce, to babu. Sai dai in wasu ne suka shirya muku wannan lahira na wa'ancan surutai da ake kawowa marasa dalili, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wala amani, ya ce miye gaban man yuza bihi wala bilam waliyan wala nasira. Na'am.
Sai qala afara'aytum.
Wallazin sai Allah subhanahu wata'ala wa inda qawli shaykh, to kuma kun da maganar da Sheikh Abdul Jabbar yayi, ya ce ya hukumullahu yawmal qiyamati bima fi sudurin nasi. Yace ba ruwan Allah da ka zo da wani baji kamanna kayi kaza, ka zo ka nuna wa Allah kayi banga banga a gabansa. Shehi ya ce duk kowane ɗan adam in ya tafi gaban Allah nan, Allah zai hukunci a kansa ne ga abin da yake cikin Zuciyarsa. Kawai zukatan mutane, domin shi ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Shi Allah ido maha'incin ido ma, mai hararan mutum don mugunta ko don bai san shi, ko mai yin ha'inci, wallahi ce a filin kiyama yana sane da shi. Haka nan ya san abin da zukata suka kunsa. To shehi inda yake ce muku, wato Allah zai hukunta mutum abin da ya zo da zuci. Wanzuru fi surati shu'ara'i aya 75 zuwa aya ta 89. Allah ya ce, qala afara'aytum.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Ya ce,
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Ni ya ce musu?
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Baba addini kenan Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Qala ya ce, afara'aytum, da babansa yana ciki, da ƴan uwansa suna ciki, gaba ɗaya dunkula su ya ce, afara'aytum, ku bani labari, ma kuntum ta'buduna, abunda kuka kasance kuke bauta wannan. Su suka saro itatuwan a daji, su suka sassaƙa su, suka fudda ido, suka fudda ƙafafuwa, aka shafa musu bula, wai kuma kaji su zo su kwanta wai su shine Allahnsu. Da Allah kaji wani rashin hankali. To shehi yana so ya nuna mana wancan abin duk yanzu ya zama ƙauyanci, yanzu mutane aka riƙe a madadin gumakan sassaƙa, su mutane aka riƙe yanzu ana musu, akwai ma wanda aka ce Allah ne shi. Gaba ɗaya, ku nemi kaset ɗin shi shek ɗin, na taɓa sauraron wannan kaset ɗin, malam, kaji yadda duniya ta lalace malam, aka bar Allah subhanahu wa ta'ala. To yaya ba zai fito ya faɗi wannan abun, ya cire igiya a wuyansa ba? Muna tsammanin in an je kiyama, wa zai tsaya masa idan bai faɗa ba? Babu mai tsaya masa. Annabi Ibrahim ya ce, ku bar labarin abin da kuka kasance ba. Antum ku ɗin wa aba'ukumul aqdamuna. Da ku da ubannin naku da suka gabata, iyaye kakanni da kakanni ɗin. Domin da ya ce musu ma za ta abudun, suka ce ai na abudu asnaman fadala wajadna aba'ana kazalika yaf'aluna. Haka suka faɗa masa hujja. To wannan dalili ne? Hujja ce kawai ta waɗanda ba su yarda da Allah shi kaɗai ba. Ya ce to fa innahum aduwwun li illa rabbal alamina. Ni kan waɗannan makiyana ne, ban son su, ban ƙaunan su. Illa rabbal alamin, ai wala a'budu shay'an, wala a'budu ahadan illa rabbal alamin, sai ubangijin dukkan halitta shine Allah. Gaban ma ya ce,
الذي خلقني فهو يهدين.
Yace ga dalili na, allazi khalaqani, Allah shine ya halicce ni, rabbal alamin na, fa huwa yahdini, kuma shine zai dora ni kan hanyar daidai da zan samu aljanna, inji Annabi Ibrahim. Shi ya halicce ni, inji Annabi Ibrahim. Idan wani ya sa hannu a cikin halittansa, halittanka, kai dan adam, wallahi dole ka bauta masa. In kai ko taimakon Allah yayi wajen halittanka, idan baka bauta masa ba za ka shiga wata ranar kiyama. Yo, akwai wanda ya taya Allah halittan naka? Babu shi, sai Allah shi kaɗai. Yace gaban.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Wallazi huwa yut'imuni, ya ce Allah shi ke ciyar da ni, yake bani abin da nake ci, kuma wa yasqini, kuma shi yake shayar da ni. Idan Allah ya ce a mutu yau za a mutu. Yace gaba, baba addini.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu, Allah kuma shi yake, wato idan na yi ciwo, fa huwa yashfini, shi yake warkar da ni. Idan Allah ya ce kar a warkar da ni, idan an tara ƙasashen duniya masu ci gaba da likitocin su gaba ɗaya a kanka, in Allah ya ce ka mutu za ka mutu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yakan ce wa qila man raq. Ba dai in gadaran ku a ce ina mai doctor ba, ina wani mai magani ko na gargajiya ko doctor ba. Allah ya ce ayya, wannan mutumin da kuka tara masa likitoci, wa zanna annahu al, shi ya tabbatar yau zai rabu da duniya. Aikin banza ne wannan taron naku, sai dai ku don tausayin rai kawai. To don haka Annabi ya ce fa huwa yashfini, kuma shi yake warkar da ni. Gaban ma baba addini ya ce,
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi yumituni, kuma shi zai kashe ni. Babu shakka, idan Allah ya ce ka mutu, wallahi ba za a isa kashe ka ba. Amma ran da ya ce ka mutu, wallahi duk tsaro za a kashe ka. A cikin tsaron ma za a tura mala'ikan mutuwa, matsara suna nan a waje, kai aje a kashe ka, a ce ai ya mutu. Ba inda za a kai ƙara, kuma magana ta ƙare. To Annabi Ibrahim ya ce, wallazi yumituni, shi ke kashe ni, summa yuhyini, sannan shi zai rayar da ni in kiyama ta tsaya. In an samu wanda zai iya rayar da mutane ranar kiyama, to jama'a, in an samu irinsa a duniya gaba ɗaya, ba Najeriya ba, wannan ya cancanta a bauta masa. To a ina yake? Dole a koma sai Allah kaɗai. Gaban ma ya ce baba addini.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Yace wallazi, shi Allah nan dai, atma'u, shi nake kwaɗayi, Shi nake ƙauna, shi nake fata, an yaghfira li khati'ati, zai gafarta mini kurakurai na kaf, laifuka na kaf, yawmaddini, ranan da ranan sakamako za ta tsaya, ranan hisabi. Wato shine zai gafarta min laifuka na. Idan Allah bai gafarta maka ba, wala duk duniya babu mai karɓan ka, babu shi. Allah shi kaɗai, don shi yake da wuta, shi yake da aljanna. Malam, magana ta ƙare. Ya ce, babu addini.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, habli hukuman, ka bani hukunci, ka sa halitta ƙoƙon annabta ka jefa a zuriyata, shi da hukuman. Kuma in na zo mutuwa, wa alhiqini, ka riskar da ni, bis salihin, salihan ƙwarai ɗan aljanna, roƙon Annabi Ibrahim. Kuma Allah ya bashi hukuncin ɗin gaba ɗaya, domin a cikin zuriyarsa ne, wa min zuriyatihi Dauda, a cikin zuriyarsa ne Dauda wa Sulaimana, da Annabi Sulaimanu. To ku bi Annabi Sulaimanu, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. A cikin su aka yi annabi, hukunci Allah ya bashi. Yace am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hukuma. Madan da Allah ku ji. Wa atainahum mulkan azima. Allah ya ce, ko kuna hasada ne ga abin da muka yi baiwa ga bayinmu na ƙwarai ne? To idan kuna ma hasada, ko Yahudu da Nasara ko ma waye, to faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hukmata. Mun ba Annabi Ibrahim gidansa, familinsa gaba ɗaya, mun ba su littafi, kowane annabi mun aiko shi mun ba shi littafi da hikima da annabta. Wa atainahum mulkan azima, mun ba su babban mulki. Wannan roƙon Annabi Ibrahim Allah ya karɓa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ce, rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin. Gaba ma baba addini ya ce,
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Ya ce, ya Allah na, waj'al li lisana sidiqin, ka sanya min harshe na gaskiya. In dai bakin nan nawa zan faɗi magana, to Allah ka sa harshe na gaskiya ne zai faɗa, kar na yi ƙarya. Don haka Allah ya wasa shi a cikin suratu Maryama, ya ce, wa zkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Malam, ku ji tambarin ya fito. Roƙon Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya tabbatar masa da wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fil akhirina, a cikin ƙarshe, ko kuma mutane da za su zo, duk wanda zai zo a bayana, in an ce Ibrahim ne, sai ka Ibrahim akwai gaskiya. Haka Allah ya tabbatar. Yace gaba, baba addini.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Kaji masu aljannan ni'ima, la gaira, babu waninsa, shi kaɗai ya mallake ta. Malam, in ya ce ka shiga, ka shiga. Idan ya ce kar ka shiga, wallahi tallahi duk duniya in ta taru, wallahi da mala'iku da annabawa da salihan ƙwarai da sauran mutane, wallahi duk an taru akan kai, Allah ce kar ka shiga, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka shiga ba. Tafi ƙarfin ka aljannan nan. Duk su taru su ce su ne akan mutum ɗaya su taru, wallahi tallahi ba za ta shiga ba aljannan nan. Domin Allah shine da ita, shine kaɗai yake da yanci ya ce udkhuluha bi salami. Ina ɗan aljanna? Ina mala'ikun rahama? Ku zo, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Ga waɗanda suka tsare min dokoki, mala'iku aikin ku ne ku zo ku kai min su aljanna. Allah ya ce udkhuluha bi salami, ku shige ta cikin aminci, zalika yawmul khuludi, yau ranan dawwama ne in kun shiga har abada. Malam, Allah shi kaɗai yake da wannan hukunci, inji Allah subhanahu wataala. Baba addini ya ce waj'alni, ka sanya ni, min warasati jannatin na'im, daga cikin masu gadon aljanna ni'iman nan mana ya Allah. Gaban.
واغفر لأبي.
Na'am, na'am.
إنه كان من الضالين.
Malam, ku ji roƙo ɗaya bayan ɗaya. Allah, Abi Ibrahim alaihi salam ya ce waghfir li abi. A cikin roƙon ya ce kuma Allah ka gafarta wa babana. Malam, ku yi wata addu'a kuma. Innahu, lalle shi babana, inji Ibrahim, kana ya kasance min ad-dallin, daga cikin batattu. Malam, ku ji imani wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, yana roƙon tsohon kan Allah ya sa shi a wuta. Amma wannan addu'a, duk addu'o'in Allah ya karɓa, Allah ya ce bai karɓi wannan ba. Don ya ce, "Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana babiya." Baba, zan nema maka gafaran Ubangiji na. A nan gaba kaɗan wannan ne mai ce waghfir li abi. Ya cika alƙawari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Har Allah ya tsawatar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi Ibrahim, laqad kana lakum fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawata wal baghdha'a abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Yace illa qawla Ibrahim, duk abin da Annabi Ibrahim yayi a duniya ku koyi da shi, illa qawla Ibrahim, sai zancen Annabi Ibrahim guda ɗayan nan tal, inda ya ce waghfir li abi, shi ba za ku koyi ba. Allah sai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka a taubata falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min, inna Ibrahim la'awwahun halim.
Annabi Ibrahim da Allah ya faɗa masa babansa ɗan wuta ne, maƙiyin Allah ne. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da abin ya bayyana ga Annabi Ibrahim, annahu lalle baban shi aduwwul lillahi, maƙiyin Allah ne, tabarra'a min. Daga nan Annabi Ibrahim ya ce baba ba ni ba kai. Malam ku ji ƙarfin imani. Inna Ibrahim al-awwahun halim, sai da Allah ya wasa ce kai lalle Ibrahim inna akwai yawan mai da al'amari zuwa ga Allah, kuma halimun mai juriya mai haƙuri. Dubi yanda yayi watsi da uban ya koma wajen Allah, da ya bayyana uban nan ba zai imani ba, bautan gumaka zai mutu. Ɗan uwa musulmi, da Allah ku ji, in ji Allah subhanahu wata'ala ya ce wala gaba ma
ولا تخزني يوم يبعثون.
Eh, yana neman abun wajen mai lahira shine Allah, shi kaɗai yake tasarrufi, babu wani mai mulki wanda zai tasarrufi sai shi. Mala'iku duk girman su sai dai Allah ya sa su aiki, ya ce ku min kaza kawai, babu mai sa masa hannu. Ɗan uwa musulmi, babu mai sa masa hannu a wannan rana. Allah, Annabi Ibrahim ya ce wala tukhzini, Allah ina roƙonka kada ka walakanta ni, kar ka kaskanta ni, kar ka kunyata ni, yau mai yubu asuna, ranan da za a tada kiyama, ranan da za a tada mutane, Allah ina roƙonka kar ka kunyata ni, domin wanda duk Allah ya kunyata daga nan ba zai sake mutunci ba, domin wanda duk Allah ya walakanta a nan ba zai sake moriya ba, domin duk wanda Allah ya kaskanta shi ba zai sake daraja ba, har abada ne ya shiga kenan. Annabi ya ce to ya Allah kar ka walakanta ni, kar ka kunyata ni, kar ka tozarta ni yau mai yubu a suna, ranar da za a tada mutu. Gaban ma baba addini ya ce
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Ya ce yawma la yanfa'u malun, ranar da wato dukiya ba za ta yi amfani ba, wala banun, ya'ya ba za su yi amfani ba. Malam, ko duniya ka mallaka, mil'ul ardi zahaban, duk duniya ka cika ta zinari, Allah ya ce ba za ta yi amfani ba. La yanfa'u malun wala banun, dukiyan ba za ta yi amfani ba, wala banun, amma fa in a filin kiyama ne, ranar kiyama. Domin Allah ya ce da aka tada kiyaman ya ce to gani ga ku, ya ce gani ga ku, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana illa zulfa, la hawla wala quwwata illa billah. Wala wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana illa zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhaifi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Yace wallahi an tada ku da dukiyanku da ƴaƴanku da ake gadara da shi a nan duniya ba za su kawo ku kusa da ni ba. Wane mutum ya zo kusa da Allah don ƴaƴa da dukiya? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mai zuwa kusa da mu a rannan illa man amana, sai wanda imani, ya riƙe tauhidi, ya koya mutane tauhidi, ya kore shirka, wa amila saliha, sannan ya zo ayyuka masu kyau gaba ɗaya da Allah yake so, ya tuba, ya aikata wa Allah abin da yake so, ya ce su ne za su zo kusa da mu, an ji Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man amana wa amila sai ce a wa'annan kan da an je fa ulaika lahum jazaa'u dhifi, ni sakamako ma da nan musu ninkin balinki ne, abinda ba sa tsammani kurun su zan musu. Mala inji Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum fil gurufati aminun, kuma suna cikin benaye suna amintattu, ba mai ce su fita, ba mai ce notice ya kare, babu, cikin benaye Allah zai sa su, inji Allah subhanahu wataala. Don haka baba addini ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ran da dukiya ba za ta yi amfani ba, wato ƴaƴa ba za su yi amfani ba, illa mi
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Waltafitu ila qawli Sheikh Abdul Jabbar, qawli Sheikh Abdul Jabbar, ku koma wajen maganar Sheikh Abdul Jabbar dai ya ce muku zuciya kawai, zuciya kawai Allah yake amfani da ita. To a nan Allah ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo da zuciya kubutacciya kawai shine na Allah, shine kusa da Allah, shine cikin aljanna, bi qalbin salimin, wato salimin min al-kufri wan nifaqi wal bughdi da sauran abubuwa, wal hasadi, wato zuciya kubutacciya bai yi mugunta a wani ba, wani nan musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, wannan mutum bai taɓa masa mugunta ba, bai yi keta ba, bai yi duk abin da ya shafi irin wannan bai yi ba. Madam, zuciyansa kubutacciya, babu shirka, babu komai sai alheri a cikinta. Allah ya ce to irin su ne za su samu wannan aljanna din, inji Allah subhanahu wata'ala. Ya yan uwa musulmi, wastami'u ila hadha shaykh aljalili, tuna ga to ku saurari wannan shekhi mai daraja shine Sheikh Abdul Jabbar, wato kan abin da ya faɗa alal ahzabi akan ƙungiyoyin nan, sai da ya ƙirga su, ya ce da ɗariƙa da izala da shi'a, duk wanda yake munafiki wuta zai tafi, wanda bai aikin Allah ba. Kaga kenan wannan ƙungiyoyin duk ba su yi amfani ba. Har ya ce to su yanzu magana ƙauyancin baji sun wuce shi, Ka manna baji a gabanka, kai mini a yo shi ko kuna ga tashin kiyama ma, kamar yadda shehi ya faɗa, in an tada kiyama zaka manna wa Allah baji ka tsaye a gabansa kamar ɗan sanda gangaran, ka sa bajin ka ƙirji, Allah ya leka bajin ka ya gani, eh to nan daga abin nan ne izala ce, to zo ka wuce bajin izala. Wannan fa bajin waye shi ne, to ku zo ku wuce. Wannan bajin fa gadin da dariƙa ne, to zo ku wuce. Shehi ke tambayan ku, haka za a yi a lahira? Kamar yadda nan Najeriya in mun yi taro, ku dubi 'yan sanda da bajin su a kafaɗa, da ID card ɗin su a wuya, ba mai tare su. To can ɗin ma bajin za a manna wa Allah. Na ce ku riƙa tunani akan maganar shehi, bajin za a manna wa Allah ka yi ƙiƙam, Allah ya ce zo ka wuce, wane kai? Bajin ka zuciyarka, shehi ce bajin ka zuciyarka, illa man atallaha bi qalbin salim. Jazahu Allahu bil khairi wa anna jami'an. Don haka ashe kiran ƴan uwa musulmi, ya ce to ku duba ku gani, yaushe za ku yi wannan abun? Kai, Allah subhanahu wa ta'ala, ku duba suratul Tauba. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف.
Na'am, na'am.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
Na'am.
ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك أولئك سيرحمهم الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Allah ce wal mu'minuna, mu'mine maza, wal mu'minatu, da mu'mine mata, ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su masoya shashi. Kowane mumini yana son mumini dan uwansa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'muruna bil ma'rufi, gaba ɗaya suna umurta da abun da shari'a ta ce ayi. Wa yanhauna 'anil munkari, suna hana duk abun da shari'a ta haramta, ta hana shi malam. Daga shirka ka yi ta lissafi kawai, ga sunan babu iyaka malam. Wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata ko? Kuma suna tsaye da sallah, ba sa barin sallah su ta wuce su, ba sa wasa da lokacin sallah, ba sa wasa da sallan farilla. Wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, ba sa barin dukiyarsu sai sun cire mata zakka kamar yadda Allah ya umurce su. Kai wa'annan wa yuti'una Allah wa rasula, suna biyayya ga Allah, suna biyayya ga manzon Allah, domin Allah shi ke aikowa, manzon Allah shi ke zuwa da shi, ya ce gashi Allah ya aiko ni, ai kaza a bar kaza. Malam bai ƙara mana uku ba. Irin wannan ayan kila ma ba ta wuce biyu a Qur'ani ba, ko sai an je suratul Muhammadin ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa rasulahu wa la tubdilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kar ku bata ayyukanku. Ai ba nan ta tsaya ba, kar ku bata ayyukanku da kara na uku. Allah shi zai aiko, manzon Allah ya kawo muku, magana ta ƙare. Shikenan, duk saura kuma ajin ku ɗaya, menene Allah ya ba manzon Allah, mi manzon Allah ya kawo mana ne? Ku yi ku bari, wannan halal, wannan haram. Kar ku auri kanninku, kar ku auri iyayenku. Ga sunan dokoki a cikin Alƙur'ani malam, ba abin da babu. Ba abin da babu. Kuma da yaddan Allah za mu fito da su. Ba abin da babu. Don haka ulaka sayarhamuhumullah. To Allah ku duba ku gani malam. Mu'minan nan Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd. To a nan ƙasar an samu ɗariƙar da ta ce waliyinta haramun ne, tozartawa ne, lalatawa ne ya ziyarci wato waliyin wata ɗariƙa. Malam, a ƙasar nan fa akai. Ko kuma a duniya kawai gaba ɗaya, ba ina maganar Najeriya ba. Waliyinta ita wannan ɗariƙa haramun ta ziyarci waliyin wata ɗariƙa. Dan Allah, dan Annabi ku tsaya ku duba ku ne, wani irin addini ne? Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Shin ko ba mu'mine ba ne to? Ku duba ku tsaya ku yi nazarin wannan magana. Gashi na rubuce. Waliyin bai lalacewa ne da kaskanci a ce waliyin su ya ziyarci waliyin wata ɗariƙa. To ku lura da abin da Sheikh Abdul Jabbar yake faɗa mana, kar mu yi hasada, kar mu yi baƙin ciki, kar mu nuna cewa a shi ba nan yake ba nan, a shi musulmi ne, shi musulmi ne kawai, ɗan uwa musulmi. To da Allah ka ji fa irin wannan abubuwa malam, ka duba ka gani, ka duba cikin suratul Tariqi da yake muku, akwai kalman da ya faɗa a cikin audio da na saurara, da ya ce zuciya kurun Allah buwa ruwansa da baji. Sai da ya kawo wannan aya a taƙaice, ya ce yawma tubula sara'ir, yawma tubula sara'ir, sai ya wuce kawai.
To ni da kawo ta duba cikin zo ɗariki in kullu.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Tun daga aya ta 4 har zuwa ta 10 ya ce na'am. In kullu nafsin, babu wata rai, in manfiya ne bi ma'ana ma kullu nafsin, babu wata rai a duniya da take yawo, lamma alaiha hafizun, face tare da ita akwai masu kiyayewa, su ne kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. To kai mai irin wannan, don me za ka yi tawaye ma Allah? Don me za ka yi tawaye manzon Allah? Ana zo a kakkaɓe maka shirka gaba ɗaya, ka zo kana faɗa, kana zagi, kana ɓatawa. Mala ai baka yi tunani ba, idan mutum yayyo magana ba za ka dube shi ba, wato sai ka dubi menene ya faɗa, ko da maƙiyinka ne, ka amfanu da shi ka je aljanna, ai kai maganin ƙiyayyar ko maimakon zagi, ka ga rashin basira malam. Gaban ma ya ce
فلينظر الإنسان مما خلق.
Yace falyanzuril insanu, mutum mai irin wannan ta ya duba mana mimma dami kulika aka halicce shi, idan bai sani ba.
خلق من ماء دافق.
Kulika an halicce shi mimma in dafiqin, daga ruwan nan mai tunkuda, wanda kowa yin jima'i da matarsa ya san wannan ruwan, ruwan yana fitowa da ƙarfi yana tunkudan juna, kowanne ya fito. To da irin wannan shine ruwan mani, da shi aka halicce shi. To me ya da sanaji ayayya ya ce
يخرج من بين الصلب والترائب.
Kuma Allah ya ce ruwan ma yana fito baina sulbi, tsakanin tsatson gadon baya namiji, wata ra'ibi, da karankarman mace, shine kararen ƙirjin tanna. Daga nan yake fitowa, ake hadawa a shuɗa, sannan a haluce shi, sannan shikenan amshajin naftali fa ja'alnahu sami'an basira. Amma mu ya ce gaba?
إنه على رجعه لقادر.
Innahu, lalle shi Allah, ala raja'ihi, a bisa kuma ya dawo da shi bayan ya haluce shi ya zama mutum, ya kashe shi ya mutu, ya rube ya tada shi, ala raja'ihi, a bisa ya dawo da shi kiyama ya fuskanci shari'a, laqadirun, yana da iko. Ya kamana.
يوم تبلى السرائر.
Mun iso kan kalmar shehi din, ya ce yawma tubula sara'ir, a yinin da tubula sara'ir, don ko fasara musu ma bai yi ba, kawai ya jata. Na ga fiskansa ta yi ja, da ya jefa ayar kawai sai ya wuce. Yace yawma tubula sara'ir, a ranar da za a tona asirai, duk asirin da yake cikin zuciya sai an zazzago shi, an tura shi, sai an buɗo shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan rikodin za ka yi, ka tsaya in mun yi nan sai ka canza, kar ku ta mana ba mana hankali. Yawma tubula sara'ir, ranar da za a tona asirin zuciya gaba ɗaya, kai sai da ya ƙarisa ma gaban shi.
فما له من قوة ولا ناصر.
Shehi din. La ilaha illallah. Haka wannan ya karisa wannan aya, ya ce fa malahu min quwwati, kuma a san da za a tada shi a tona asirinsa, a banka asirin da yayi, malahu fa malahu min quwwatin, bashi da wani ƙarfi yudafi'u an nafsihi, da zai kare wa kansa. Yau ko kuna ga zai kare? Mala'iku ne fa a wurin da aka za a ce kuzuhu fa gulluhu alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah. To kai dan adam, wani ƙarfi kake da shi zaka tinkari mala'ika? Allah ya ce fa malahu min quwwati, a lokacin bai da wani ƙarfi wallahi, kuma komin ƙarfin sa mala'ika ya fi shi, billahi lazi. Wala nasirin, ko bai da wani mutum gabar da yamma, kudu da arewa da zai taso nasirin, ai mani'in an quihil azab, wanda zai zo ya ce a kana masa azaban nan. Allah ya ce wallahi babu. To mutum mai tunatar da ku irin wannan ayoyi, ku ce za ku yi faɗa da shi, me dalilin ku? Ko aljanna ne baka ba a so aje ne? Yace wa inda qauli shaykhi hafizahullah, lokacin da shi Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa, ya ambaci a cikin har ambaci asma'un sammaitumuha antum, nan ma ya faɗe ta dan sa a bace ya wuce, ai ya san bannan da ake. Wanzuru fi sul a'rabi aya 71, aya 70 kai aya 71, inda qaulihi qalu wajitana lina'budallaha.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا.
Na'am, na'am.
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Dubi hikayen Annabi Salihu alaihi Hudu alaihi salamu, bayan su Hudu ya kawo musu tauhidin nan ne, kalu suka ce ajitana, yanzu kai nan Hudu ka zo ne lina abudallaha, mu bautawa Allah wahdahu, shi kadai kake nufi, shi kadai. Malam, ku tunanin Wa'azin bawan Allah ni na saurare shi ne yasa nake wannan wa'azi. Wa nazara, ka zo ne ka samu bauta wa Allah shi kaɗai, mu riƙe shi shi kaɗai. Wa nazara, mu bar ma kana ya abudu aba'una, abin da ubanninmu suke bautawa. Suka ce akan mu bi Allah shi kaɗai, mu bar abin da ubanninmu suke bautawa. Kai Salihu, Hudu, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina. Ba ka ce azaba za ta mana ba in ba mu yi hakan ba? Yace to ku zo, ka zo mana da azaban da kai mana alƙawari, in kunta minas sadiqina, mu ba za mu bari ba in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Me ya ce musu?
قال قد قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
Waqa'a alaikum Yace
أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان.
Yace
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Qala, sai ya ce azaba kuka nema, ba za ku bi wannan abin da aka faɗa ba. Yace musu qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab, mummunar azaba da mummunan fushi. An gama ma wannan, an riga an gama, inji Annabi Hudu, ya auku akan ku daga ubangijinku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace atujadiluna ni, haba ku mutane na, za ku riƙa yin jayayya ni da ni fi asma'in, a cikin sunannaki, sammaitumuha antum, ku kuka raɗa musu sunan nan. Wannan kalmar shehi ya faɗe ta. Yace sammaitumu antum ma anzalallahu biha min sultani. Yace sammaitumuha antum, ku kuka zauna, kuka sa date, kuka yi taro, kuka raɗa ma wayannan ƙungiyoyin naku sunannaki da abin da kuke bautan, antum ku wa aba'ukum, daga ubanninku. Yace kai, ma anzalallahu biha min sultan, wannan Allah bai saukar da hujja a bi su ba ko a bauta musu ba sam sam. Yace fantaziru, amma ku je ku jira, inni ni ma ma'akum, ina tare da ku, minal muntazirina, ina daga cikin masu jira abin da zai same ku. Wa fi surati Yusuf aidan, aya 39 zuwa 40, ya ce ya sahibai
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Yace ya sahibai sijini, ya abokai na guda biyu na kurkuku, wanda muka shiga kurkuku rana ɗaya kuma lokaci ɗaya, don wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, ma'ahu, tare da shi suka shiga. Yace musu da suka zo neman mafarki, ya ce a arbabun, alloli daban-daban, abun bauta daban-daban, mutafarriquna daban-daban, khairun, shi yafi alheri ku bautata musu, amillahu, ko dai Allah alwahidu, makaɗaici tallin tal, bai da abokin tarayya, ba shi da shariki, ba shi da wakili, ba shi da na'ibi, alqahharu, mai fawa, mai ƙarfi akan bayinsa, ko dai shi yafi alheri? Yace musu
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها.
Na'am.
سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله.
Na'am, na'am.
ما أنزل الله بها من سلطان.
Yace masa
إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم.
Yace mana
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yace ma ta'buduna, duk abin da kuke bauta ba komai, min dunihi, ko bayan Allah, illa asma'an, face sunannaki ne, sammaitumuha antum wa aba'ukum, ku da uwayenku kuka zauna kuka sa musu, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wato hujja akan wannan ba. Yace musu gaban, idil hukumu illa lillah, la haula wala quwwata illa billah. Inil hukumu, inil hukumu, laysa hunaka nahiyatun allati ta'ti bihil hukumu illa Allah. Babu wani wanda zai iya yanka hukunci a duk nahiyoyin nan, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu wanda hukunci a yi kaza a bar kaza, abu halal wannan haram, wannan shirka wannan daidai, babu inda yake zuwa daga wajen kowa illa Allah, sai dai Allah. Kuma Allah amara A cikin hukunci, yanke hukuncin nasa, yayi umurni alla ta'budu, kar a bautawa kowa illa iyahu, kar a bautawa kowa, kar a bautawa komi, domin akwai maf'ulin bihi mahzufun huzifa li ilmi bihi, ai alla ta'budu ahadan aw alla ta'budu shay'an illa iyahu, kar ku bautawa kowa, kar ku bautawa komi illa sai dai Allah. Zalika dinul qayyim, bautan Allah a riƙe shi shi kadai shine mai tasarrufi, dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye miƙaƙe. Walakin aksaran nasi la ya'lamun. La haula, wannan aya akwai ban tsoro. Yace amma mafi yawa, ba su ne ko kira majority ba, wanda majority ko mafiya yawa in ji Allah a bayan ƙasa, ba na Najeriya kawai ba, la ya'lamuna, ai la ya'lamuna zalika, ba su sanin haka malam, don mi ba za a sha wahala ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal tafitu ila qawli shaykhi min ta'liqi alamatil ahzabi. Sannan mun gaba da shi, ku dubi bayanin da akan zata baje baji wannan, ko a wuya, ko a riga, ko a mota, ko a kan wani abu ma duk da kake so, litazkiyatin nafsi, wai don ka tsarkake kanka, kai daga wani kake, kai daga ina kake, wannan daga wancan yake, wannan daga wancan yake, wannan daga wancan yake malam. Kuma bajukan nan da za a haɗa bajukan Najeriya nan kaf, kowane baji kafiri ne a wajen ɗaya bajin. Malam, to me aka yi? Kowane baji kafiri ne a wajen ɗan uwansa wani mai bajin. Malam, kaji yadda aka rusa addini, muna musulmin mu. Kaji yadda aka rusa addini malam. Kowane baji kafirin ɗan uwansa ne. In an haɗu haka yake. Ƙungiyoyin da shehi ya ƙirga, kowane baji kafirin ɗan uwansa ne. Kuma kowa musulmi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To Allah ya ce subhanahu wata'ala don tarbiyatin nafsi, ya ce mutum ya rataya a wannan abubuwa gaba ɗaya, Allah za a rataya masa wannan ranar kiyama don mutum ya samu ya tsira. Wanzuru fi suratin nisa'i aya 49 zuwa 50, ya ce alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
Bal bal
بل الله يزكي من يشاء.
Na'am.
ولا تظلمون فتيلا.
Allah ce ya Rasulullahi, alam tara, baka gani ba, kai mai karatun baka gani ba, kai mai sauraron karatun baka gani ba, kai wanda kake jin baka gani ba, kai mai karantawan baka gani ba, ilal ladina, izuwa ga waɗanda yuzakkuna anfusahum, suke tsarkake kawukansu da kawukansu. Yaya wasu za su ware su ce duk wanda baya cikin su shi dan wuta? Mala, ina aka taɓa wannan adalci? Don ka ware. Kuma an yadda duk ƙungiya komin daɗewanta, duk komin daɗewanta ta samu musulunci a bayan ƙasa. Zuwan manzon Allah, musulunci ya daɗe ma tun zamanin Annabi Adamu, tun zamanin Annabi Ibrahim wanda ya sa mana suna musulmi. Mu ɗauke ta ma daga zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu da ake lissafi na lissafin da Allah ya ba mu 1441 ko? Da 41, dubu shekara 1441. Jama'a, cikin ƙungiyar mu na Najeriya, mu ɗauki na Najeriya, wacce ce ta kai wannan lokaci? Wacce ce ta kai wannan lokaci aka kafa ta tun wannan zamanin? Wacce ce? Ashe ƴan uwa musulmi, karfa guje lahira fa. Allah ya riga ya ce wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Karfa ku rarraba, inji Qur'anin mu, kar ku sassaba, kar ku rarraba fa, kar ku zama kaman Yahudu da Nasara suka rarraba ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce ku mutanen Annabi Muhammadu musulmi na, kar ku yi haka. Wa ulaika, waɗancan fa da suka yi wannan rarraba, lahum azabun azimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata kansu. Allah ya ajiye musu alƙawarin ta sai ran kiyama ya sa su. To ku yanzu in kun bi Yahudu da Nasara, waye dan Allah a cikin ku? Waye kuma zai samu kariya daga Allah subhanahu wata'ala? Ashe a zo a yi musuluncin nan, tunda kuka ga Allah ya sa mana suna musulmi, Annabi Ibrahim ya sa mana suna musulmi, wallahi mu tsaya nan. Kuma musuluncin nan a ciki ne Allah subhanahu wata'ala ya ce sai wanda ya je gabansa yana musulmi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai masa shaida. Wallahi tallahi, wanda duk ya je da wannan shiririta, Annabi Muhammadu ba zai masa shaida ba, don Annabi Muhammadu baya shaidan zur. Kuma kamar yadda shehi ya faɗa, ni kuma ina cewa in an tada kiyaman gaba ɗaya, kowa ya manna bajinsa da yake ji da shi, a kira Annabi Muhammadu ya faɗi bajin ina ne wannan, ya faɗi sunayensu. Malam, kaji da Allah abin da za a yi kiyama, kuma dole sai an haɗu, sai an haɗu. Kuma idan an haɗun nan, yaya ma tukuni nake tambaya? Domin Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, ya ce wa ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida.
Annabi Muhammadu, yaya kaga tashin hankali a ce kowace jama'a mun zo mata da mai shaidanta, ai annabi su kenan. Kai kuma Annabi Muhammadu, ku ji warewa da Allah ya masa na darajawa, waji ina bika ala haula shaida, kai ko muka taho da kai kana mai shaida akan wayannan mutanen naka. Sai da Allah ya ce masa fa kaifa, ya kaga tashin hankali. Kuma Allah ya tabbatar ɗan tinki za a yi. Annabi Musa za a kira shi ya ba da shaida, mutanensa sai layi a bayansa, Ibrahim, Musa, Isa, Suleimanu, Dauda, duk annabawan nan da Allah ya aiko, kowa ya tsaya, ina jama'ar ka, gashi su yi layi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya tsaye da shi ya ce ina mutanen da aka ce ga su. To ni ina tambaya, in an zo layi, mun san dai a namu Najeriya muna da Izala. Izala kuma kashi biyu, akwai Izalan Jos, akwai Izalan Kaduna. Kuma Izalan Jos ba musulma ba ne a wajen Izalan Kaduna, Izalan Kaduna ba musulma ba ne a wajen Izalan Jos, tun daga nan tukunna. Shi in an je layi ɗaya za su shiga su? Kaga ba zai yi ba in adalci za a yi. To sai mu bari kuma ga ɓangaren Shi'a. Kuna ga Izala za su bar Shi'a su shiga cikin layin su? A lahira nake tambaya. Shi'a fa, ku dubi gaban Shi'a da Izala. A ce ‘yan Shi'a za su shiga layinsu, ‘yan Shi'a ne, to gashi. Su zo da jagoransu, a ce to ku shiga cikin ‘yan Izala. Wallahi ‘yan Izala ba su yadda ba. To ga ɗariƙu. Kuma ɗariƙa akwai wanda ta ce shi ita haramun ne ma, wato waliyin ta ziyarci wani waliyi. To shi an je lahiran an tada su, ya za a yi? To layi daban-daban za a yi mutanen Annabi Muhammadu. ‘Yan uwa musulmi, fa kar mu yaudari kanmu da kanmu. Layi kashi nawa za a yi mu mutanen Najeriya kaɗai? Balle ƙungiyoyin duniya. Akwai tashin hankali in ba farga ba. Kuma dole sai an kinku an zama hakan Allah, Annabi Muhammad zai kafa shaida, don bai shaidan zur. Duk bajin da ka manna aka kira Annabi Muhammad, wallahi bai son ka, bai son da ka kafa bajin ka ba. Amma ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Annabi Ibrahim ya sa muku suna musulmi, a cikin wannan ne kuma Annabi Muhammad zai muku shaida. Ya za ka ɗaura wani abu ka zo ya maka shaida? Annabi Muhammad yana shaidan zur ne? Ya ce a cikin musulunci da sunan musulunci, kai musulmi, addinin ka musulunci, nan ne manzon Allah zai maka shaida, kuma sannan za a baka darajar da kake da shi wanda har kai ma a karɓe ka shaida, domin ba a karɓar shaida sai mutumin kirki. ‘Yan uwa musulmi, don haka ashe kenan ‘yan uwa musulmi ya kamata a gyara wannan abu. Yace baka ga ilal ladina yuzakkuna anfusahum, wa'inda suke tsarkake kansu da kansu ba. Wai ka kashe kai in wanda duk bai cikin kashi dan wuta ne, kafiri ne. A ina aka taɓa irin wannan rabo? ‘Yan uwa musulmi, kuna tsarkake kanku bayan Allah ce fala tuzakku anfusakum, kar ku yadda ku tsarkake kanku, ku ware ku ce in ba wanda yake cikin ku shi kafiri ko kuma dan wuta. Allah ce huwa a'lamu biman ittaqa, ni na fi sani mai tsoron Allah, ni Allah ni kaɗai na son mai tsoron Allah, domin Allah shi kusan cikin zukata. Bal Allah ya ce a'a, bai kamata ku tsarkake kanku ba. Allahu Allah yuzakki man yasha'u, Allah shi ke tsarkake wanda yake so ya mai da shi mutumin kirki. Kuma in an tada ku kiyama, ba dai kana nufin an kai abun kirki ba, ba mai zaluntan ka. Wala yuzlamuna fatila, Allah ce mutane ba za a zalunce su ba, ko da da rigan dibino dan ƙaramin nan, Allah ba zai zalunce su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai gaba ma ya ce unzur kaifa.
انظر كيف يفترون على الله الكذب.
Na'am, na'am.
وكفى به إثما مبينا.
Allah ya ce unzur, don Allah ka duba ya Rasulullahi. Unzur, da Allah ka duba kai mai sauraron karatu. Unzur, ka duba kai mai karatu. Allah ya ce yaftar kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhib, yanda suke wato abin nan ɗinsu, yanda suke shirgawa kansu ƙarya. Wa kafa bihi ithman mubina. Wannan kawai ya isa wato, wannan kawai ya isa wato laifi ya zama mabayyani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu sa wannan din ba ko? To ya kamata mu sa shi. Don na manta ne, da ya kamata a farko ne nake so mu sa wannan audio nashi. Don haka yanzu ku kunna wannan audio kowa ya saurara, shine ne mulakkasi akai, shine ne ta'aliki akai. Kunna, bismillah Abdallah.
Ai mu mun girma wannan ƙauyanci, mun wuce shi. Bajo baya gaban mu. Mu abin da ya dame mu zukata. Bajo shirme. Dan dariƙa munafiki ne, wuta za shi. Dan izala in munafiki ne, wuta za shi. Dan shi'a in munafiki ne, wuta za shi. Duk ɗan kaza, ɗan kaza na inda kyakkyawan
Yawwa. Ware yatsunka. Can ma
ita Allah zai kunta shi ita.
Maza, Da na ɗayan ma, da na ɗayan ma.
Dan waye, dan waye, ba ruwan Allah da dan waye. Me ka zo da shi? Yawma tubla sara'ir ya ce fama lahu min quwwatin wala nasir. Me ka zo da shi a kudurinka? Sunan nakin nan waɗannan kowa ya zaɓa ya sa kansa. Ma nazzalallahu biha min sultan. Kowa da bajan sai yana ganin in baka liƙe wannan bajan ba, ba abin da Allah zai da kai shi kuma.
To wannan shine audio shi. Wannan shine audio da na saurara na bayan nan da aka turo mini, yan uwa musulmi. To ku duba ku ji abin da Allah ya faɗa a ciki. Wannan bawan Allah da ya zo wannan yayi bayanin nan dai, kuma a ce wai ba za a saurare shi ba. Shine za a laqadi wajahu shaykha Abdul Jabbar ibn Sheikh Nasiru, wato Muhammad Nasiru Kabara Kano rahimahullahu, kaji yanda suka fiskance shi, suka juyo kan Sheikh Abdul Jabbar malam alladhi zahara fi min hadha albayt alazim, wanda ya fito daga wannan gida, babban gida, yubayyinu lakum umura dinikum, yana bayyana muku al'amuran addininku, wa haqa'iqahu, da kuma abin da haƙiƙanin addini, yana bayyana muku haƙiƙa ba zato ba, haƙiƙan yadda za ku gamu da Allah, li liqa'i rabbikum yawmal qiyamati, wato don gamuwanku da Ubangijinku ranar kiyama. Kai muna cewa ajruhu ala Allah, Allah shine zai biya shi. Wa badala an yafhamuhu, maimakon su fahimce shi, wa yantafi'u bi buhusihi al-ilmiya, su amfanu da wannan binciken nasa, wato na ilimi wanda yake ba mutane, wajahuhu bishatami wal istihza'i hatta ila abi, wajahuhu bishatami wal istihza'i, sai suka fiskance shi wato da zagi da kuma izgilanci har zuwa ga babansa ba. Wajahuhu bishatami wal istihza'i, wa kullu man wajahaka bishatami wal istihza'i wa qabilhu bi hujjati al qati fil qur'ani, li'annaka alimtahu munzu zamani, wa abuka sahibul lisani wal aqlami, a'ani bihi fi kitabati lugatil qur'ani wal afnani, wa kayfa takhafu ash-sharra wal istihza'a, alam tasma'a ya shayka qawla allahi fil qur'ani fi qawl wa qawluhu huna fi suratil furqani, alladhina yuballighuna risalati allahi.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Yace mana gaban.
وكفى بالله حسيبا.
Allah subhanahu wata'ala kaje wanda ya faɗa, sai suka fiskance shi da zagi da izgilanci, har ma har na ji wanda ya zagi ubansa. To wannan addini ne? To muna ce maka shehi, kullu man wajahaka bi shatami wal istihza'i, duk wanda ya fiskance ka da zagi da izgilanci, kai wa qabilhu bi hujjatil qati fil qur'ani, kai ka fiskance shi ka jefa masa hujja mai karya kowane makiyi, shine alqur'ani, mai karya munafiki, mai karya mai hasada, mai karya kafiri, ka jefa masa ita a cikin alqur'ani. Li annaka alimtahu munzu zamani, ai kai ka san alqur'ani tun ba yau ba. Wa abuka sahibul lisani wal aqlami, kowa ya san babanka, babanka yana da harshe, wal aqlami, babanka yana da alƙaluma. Idan ka ji an ce babanka yana da harshe, bai jin tsoron ya tashi ya larabci a cikin mutane. Ko hira aka ce ya wallafa littafi, zai wallafa shi bi lugatil arabiyya nake faɗa. Waye bai san babanka ba? Wa abuka sahibul lisani wal aqlami, a'ani bihi fi kitabati lugatil qur'ani wal afnani. Abinda nake nufi wajen rubuta luggan alqur'ani shine larabci, wal afnani da fannoni daban-daban. Wa kaifa takhafu shatama wal istihza'a, don me zaka ji tsoron mazagi da izgilin da suke maka? Alam tasma'a qaulallahi fil qur'ani, baka ji maganan Allah cikin qur'ani zul furqani ba? Yace alladhina yuballighuna risalati llahi, lalle waɗanda suke isar da sakonnin Allah, saƙon Allah yake isar da shi. Wa yakhshawnahu, kuma suna tsoron Allah din, wala yakhshawna ahadan, to ba su tsoron kowa kuma ai cehi illa Allah, sai dai Allah. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai hisabi, ka basu da shi, Allah ya isa mai hisabi, zai kama kowa. Liza fasir fasir yabna nasirin bi aunillahi tantasiru. Liza fasir yabna nasirin bi aunillahi tantasiru. Ka ci gaba kawai, ka ci gaba, fasda bi ma tu'mar wa a'ridi anil mushrikin. Liza fasir yabna nasirin bi aunillahi tantasiru. Ka ci gaba kawai, da taimakon Allah zaka samu nasara. Amma al-Bukhari, Buhari da suke magana da ka fito da miyagun hadisai wanda suka bata mutuncin Annabi, suke maka cece kuce, ba su duba ba shi ba, ba su karanta shi ba, ba su san shi ba, ba su san shi ba. Dubi ruwayoyinsa a cikin Buhari, hadisai da suka zo suka tuhumi manzon Allah yana neman mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Gashi na cikin Buhari, za mu ba ku lamban ku je ku duba. Kar ku san bai san abin da yake faɗa muku ba. Ranar duk ya shigo tona muku wannan abin, wallahi za ku fallasa. Ga sunan hadisai ne suka tuhumi manzon Allah, ruwayar Buhari. Ruwayar Buhari suka tuna tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallam da neman mata. Gashi nan hadisai, ga sunan. Don haka ku je ku duba Buhari, ku je ku duba labarin Al-Ansariya, yaya akai. Ku je ku duba, sun ce manzo Allah yana shiga wajenta yana mu'amala da ita. Ga Allah ku duba. Har ma ya shiga, ba matarsa ba, ya bar matan zai je wajenta. Har ma a kalman yace wallahi inna kunna la ahabban nasi ilayya, wallahi ku matan ansara wannan kun fi soyuwa zuwa gare ni fiye da sauran matan sauran mutane. Wannan kalma fa annabi aka faɗa wa sallallahu alaihi wasallama. Ku je ku duba, ku duba Buhari, ku duba juz'i na 7, shafi na 48. Ku je ku duba, sai dai in bambancin bugu ko bambancin lissafi. Akwai ruwayan Anas wanda duk galibi Anas ya kawo su gaba waɗansu duka. In ji Allah subhanahu wataala, wai annabi yana tafiya yana kailula, baccin kailula, ya bar matansa na aure ya tafi baccin kailula a gidan Ummu Sulaimi. Ku duba Buhari, ku duba Buhari, ɗan uwa musulmi, shafi 78, ya bar matansa ya tafi. Kuma a cikin ya tafi kuma gidan Baiti Umaima, gidan Baiti Umaima bintun Nu'man. Ku je ku duba ku gani, an zo masa da jauniya, wata mata daga abin nan ɗinsa aka kawo mishi, ya kaɗe ta da ita, har ma suka ce ya yi ƙoƙari ya mata faɗe wannan matar. Ku je ku duba Buhari, a cikin Buhari yake. Har ma ta ce masa me kake nufi? Har ma ta zagi annabi, har ma ta ce annabi a'udhu billahi minka. Dan Allah musulmi zai yarda da wannan a duniyan nan gaba ɗaya? Musulmi zai yarda da wannan a duniya a ce an yi annabi haka? Musulmi ya yarda an yi annabi haka sallallahu alaihi wasallama? Kuma sannan wannan mata, kuma ku je ku duba har yanzu Abu Harin dun nake baku, yana shiga akan Ummu Haramin, ya shiga kuma matar Ubadu dan Samit ne, mutazawwijatun, mai aure ce, amma yaje yana mu'amala da ita a cikin Buhari. Duk ku je ku duba. Ayyuhal muslimuna, dan Allah dan annabi ya zamu mu yadda wannan? Ayyuhal muslimuna, dabi'u an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa dabi'u an akhlaqihi alazim allati khallama Allahu alaiha wa innaka la'ala khuluqin azimin. Ku kare mutuncin annabi, ku tsare mutuncin annabi, kar ku kare mutuncin wani wanda aka haife shi bayan annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun muna faɗa muku tarihin haifuwansu, ba su da alaka da annabi, don me za su zo su yi annabi irin wannan sharri? Mun faɗa muku wannan, mun yi wannan karatu shekara 13 ne ko nawa? Shekara 13 a garin Samarun Zaria na gabatar da wannan karatu. Kuna mura gashi nan.
Ya ja hankalinmu da kuma masu gujirewa Alƙur'ani irin abubuwan da yake samun su. Kuma ya kawo bayanai akan ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke nuna wato banda Alƙur'ani babu wani addini da zaka bauta masa ka je kuma a biya ka a lahira wurin Allah sai Alƙur'ani. Domin duk littafin da kake gadara da shi, Allah ba shi ya turo shi ba, kuma Allah bai san da shi ba. Ba za ka yi noma a gonar wani kuma ka je Allah ya biya ka ba ka yi noma a gonarsa ba. To gonar Allah ita ce Alƙur'ani. Ba mutane ko kuma manyan malamai ba su fi Allah sanin abin da ya dace ga mutane ba. Allah shi ya san mutane, Allah shi ya san halinsu, Allah shi ya san menene suke ciki, menene suke bukata, menene problem ɗinsu. Don haka sai ya tada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ɗauko wannan Alƙur'ani sai ya bashi. To kuma kai daga baya ka zo ka ce Ƙur'anin nan bai isa ba, kuma ka ce Alƙur'anin nan kawai ne. Wai akan me ka faɗa wa Alƙur'ani sai ka naɗa wasu waɗanda kake gani sun fi Allah daraja, tsarin su ya fi na Allah, sun fi Allah hikima, in dai hukunci ne wajen su za a ji. To da haka ne, da Allah ya naɗa su annabawa.
Da Allah ya ba su manzanci don su kawo mana. Don haka, ai su sa kai suka yi, ba kuma wanda ya sa su su yi wannan abu. Duk abin da kai ba a sa ka ba kuwa, babu wani mai biyan ka. Amma inda an sa su, to da babu jayayya tsakaninmu da su waɗannan mabiyan waɗannan abubuwa. In ka ji malami ya yi salati, in an ce Qur'ani kawai ya ce la ilaha illallah Muhammadu, wai ka ji Malik ba za a bi shi ba. A'a, in.